Ƙorafe-ƙorafe na cewar akwai almundahana a wajen yadda ake ƙoƙarin raba tebura ma 'yan tebura, sai mai girma gwamna ya ce hukumar da muke shugabanta ta duba. To abin da muka yi mu lokacin da aka bamu wannan aikin, already an riga an rushe guri, sannan kuma an tinkare mu da adadin lambobi masu yawa na cewar waɗannan mutanen su ya kamata a bawa guri. Abin da muka yi, sai muka fito da benchmark. Muka zo ɗan kasuwa dai dole ya zama na cewar ko babu komai akwai alamar da ta nuna cewar yana wani aiki a kasuwan nan. Allah da ikonsa, da muka ɗauki wannan mataki sai muka ga yayi tsauri. Duk da dai tabbas mu ma bincike da muka nuna tunda zaman da muke yi, mai girma gwamna, zan yi amfani da wannan dama tun daga kwamishinan 'yan sanda ga darakta na SS mu godiya bisa aiki da muke da jami'an su kai tsaye, domin yawanci abubuwan da muke muna da bayanai kuma muna amfani da jami'an tsaro domin mu gano me yake faruwa. Muna da yakinin cewa an yi abin da ba daidai ba, wanda amma sai muka ɗauko mataki. Duk da haka mun ɗauki matakai na tsawon kwanaki ko watanni, muka tantance 'yan teburan nan, amma adadin lambobi da yawa ba su samu sun fito sun cika wannan ƙa'idar da muka fito da ita ba. Mun tambaya a kawo mana akalla ko babu komai akwai permit da karamar hukuma take bayarwa, ko wata takarda da mutum yake biyan haraji ko gwamnati, ko dai wani abu wanda yake nuna cewa akalla mutum yana aikin nan. To bayan wannan sai muka yi amfani da ƙungiyar 'yan tebura domin a sassauta, kuma kada mu yi wani abu wanda zai kawo wani abu wanda za a ce akalla an hana wani haƙƙin shi. Duk da ka duba za ka ga cewar cewa aka yi temporary, duk da abin da aka ce temporary to wucin gadi. Kila da ba gwamnati ce mai adalci ba, idan ban cika ba zan yi a fadanci ba, to da sai a ce kawai mutum ya yi gaba abinsa, tunda dama tsari ne na gwamnati, gwamnati ce mutum ya zauna a matsayin temporary. Amma mai girma gwamna bisa adalcinsa ya ce sai an bincika an gano waye yake da haƙƙi a yi masa haƙƙinsa. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamna, na tabbatar maka da cewar da muka yi amfani da wannan ƙungiyar 'yan kasuwa, duk wani mutumi wanda muka samu tabbaci daga ƙungiyar 'yan kasuwa, ko da bai zo da wannan ƙa'idoji da muka sa ba, mun tabbatar da cewar mun sa shi a matsayin wanda ya kamata ya samu wannan rumfa. Kuma a haka ne muka gano sama da mutum 1000 wanda aka je aka cusa su domin a ba su wannan rumfa ba bisa ka'ida ba. Da ƙarshe nake mana fatan alkhairi, nake maka murna mai girma gwamna da gama wannan aiki, musamman da a ce ba a yi wannan aiki misali mu wanda muka yi a ɓangaren mu ba, zai zama matuƙar wahala a iya gano suwa ma ya kamata a bawa rumfa, tunda waɗanda suka saka waɗancan mutanen suna nan gefe guda. In an zo ba da rumfunan nan, dole mutanen su za su fara ɗaukowa su ce za su bawa, kuma daga ƙarshe dai kaga cewar wanda ya kamata a ce an bawa rumfar ba shi aka ba ba.